بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma mun gode ba Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana Juma'a da muke ci gaba da karatunmu. Allah ya samu wanye lafiya. Ina ga muna 3 ga Muharram ko 4 ne ga 3 ne ko? Allah ya samu dace. Za mu tashi babi na 26, babun qiyamu laylatul qadri min al-iman. Haka ne? Babi da ke magana akan qiyamu laylatul qadri min al-iman, sayuwa a daren lailatul qadri yana daga cikin imani. Idan ba manta ba, muna kitabul iman ne. Shi yasa duk abun da danganci imani ake kawo mana shi. Kar wani ya ga an kawo maganar daren lailatul qadri ya ɗauko kaman a cikin azumi muke. Na? Eh, muna kan muka da hadisi na 35. Hadisi na 35. Eh, tsayuwan lailatul qadri yana daga cikin imani. Daman ba manta muka ce shi imani reshuna reshuna ne, reshe reshe ne. To haka tsayuwan lailatul qadri, tsaya a daren ma ayi aiki, shi ma yana daga cikin, wato daga cikin reshuna na imani. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حديث أبو هريرة يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم yake cewa man yaqum lailatul qadri, duk wanda ya tsaya tashi ya tsaya lailatul qadri imanan, saboda yadda da Allah, wa ihtisaban, sannan kuwa da neman isuwa da lada, ihtisab neman isuwa da lada, ba don komai ba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abun da ya shige daga cikin wato zambihi, kurakurensa. Don shi zunubi kala kala ne. Kada ka ɗauka za a gafarta maka daga zunubinka, ka ɗauka idan kai sata za a yafe maka, yana nan. Kar ka ɗauka in kai zina za a yafe maka, yana nan. Kar ka ɗauka in kai gulman wani za a yafe maka, yana nan. Wannan kurakure ne ake nufi da shi. Yawwa, sai dai abu ɗaya, in ka dace da lailatul qadri, tunda ibadan ciki ya kai kusan wata 80 da wani abu, nan kuma ai ya ɗauki ladan abba wanda ke wa abun, kaga an yafe maka kenan, ko ba yafe ma ba? Eh, to Allah ya sa mu dace. To da shi yasa malan suke tsawa tarka akan manyan manyan zunubai. To da haka wannan abun da zaka fahimta anan, kurakurenka gaba ɗaya aya yafe maka su. To da haka kaga wannan a sai tsayuwan lailatul qadr yana daga cikin rashuna, daga cikin rashuna na imani. Shi yasa a wata ruwa yake ce la yaqumu ahadukum, ɗayan ku ba zai tashi ya tsaya fa yuwafiqu lailatul qadri, ya dace da lailatul qadri, face an gafarta masa. To da haka Allah ya samu dace. Babun Al-jihadi min al-imani, babu da ke magana akan ƙoƙari yana daga cikin imani. Asalin ka ɗauka kalmar jihadi, tsogoronta ƙoƙari ne ko ta wani hanya a musulunci. Amma hadisin da zai nuna mana a nan asalin ƙoƙari ta hanyar Allah yadda ake buƙata. To shi ma yana daga cikin imani. Duk wanda bai da imani kaga ba zai je yaƙi ba. Kana gani a kashe mutum a kashe ka, kaga wannan sai mai cikakken imani. To da haka sai kenan to wannan tsayuwa na shi wannan jihadi yana daga cikin imani. حدثنا حرمي بن حفص حدثنا عبد الوحيد قال حدثنا عمارة حدثنا أبو زرعة بن عمرو ابن جرير قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انتدب الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا إيمان بي وتصديق برسلي أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة أو أدخله الجنة، ولولا أن أشك على أمتي ما قعدت خلف سرية، ولوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أويا ثم أقتل ثم أويا ثم أقتل. حديثنا shi Ibn Jariri Albajali dan Jarir ibn Abdullahi ne. Kaga akwai Jarir ibn Abdullahi, to hadisi na ɗansa shine wanda ake kiransa Abu Zur'a, wanda ake kiransa da Amru, ɗan Jarir ibn Abdullahi Albajali. To dai duk mutum bai gane ba yadda aka kawo Abu Zur'a ta Ibn Amrin ibn Jaririn ko? To Ibn Jaririn shine Abdullahi ibn Jaririn wato Albajali. Kala ya ce samitu na ji Abu Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam cewa in tadaba Allah, Allah yayi lamuni. In tadaba yana daidai da takaffala Allah, iktafala daga in fa'ala ne, ina fata na ganewa. To don haka in tadaba Allah, Allah yayi lamuni, ko kuma in tadaba Allah, Allah ya ɗauki alkawari, duk ɗaya ne. Wannan shine kalmomin da suka yi kama da juna. Kaga in tadaba bai da takaffala ba ko ta'ahada ba, kaga duk bai abun nan nasu ba. Amma kaga wannan ruwaya ne na lafazi, amma idan ka ɗauko ma'ana takaffala zai iya shiga ciki, ta'ahada zai iya shigi, duk alkawari ne. Amma suka ce in tadaballahu, wato daga dabba ya dubbu, don wannan in kaje ka tattaka ne, kaje yaƙin ko. Amma wannan kuma in tadaba, Allah madaukakin sarki ya yi lamuni liman kharaja fi sabili, ga wanda ya fito a hanyarsa, la yukhrijuhu, ba abun da ya fitar da shi illa imanun bi, sai don yadda da ni, wa tasdiqun bi rusuli, sannan da gaskata manzona, don manzo ne ya faɗa a fita, sannan aka ce za a fita din. An urjiyahu, alƙawarin da Allah ya ɗauka, lamunin da Allah ya ɗauka shine Allah zai dawo da shi bima nala min ajrin, da abun da ya dawo daga lada, au ganima ko kuma ganima, tsakanin duk ɗaya, wani kuma duk gaba zai iya samun sa. Au ko kuma na uku, urkhilahu aljanna, Allah ya shigar da shi aljanna. A sakan tayu akwai wanda zai iya zuwa iya ganima kawai rabunsa, inda za ku gane wannan hadisi tunda an kawo au kaza au kaza au kaza. Saboda ana zuwa ko yaƙi ko karantarwa da manufa ne. Shi yasa kullum muke magana, duk abin da za ka yi malam, kaga zuciyar nan, ko karantar da muke a nan yanzu ana duba zuciya ne. Muna yi don a ce mun iya karantarwa ko kuma a'a don manufa abu ya shiga cikin zukatan mutane, akwai irin wannan. Ko muna yi don jama'a su taru, duk dai wannan ana dubawa. To shi yasa ita mutum yake buƙata duk abun da kake wallahi kai hatara a kansa. Za mu duba hadisi na gaba, shi zai nuna mana sahabbai duk abun da suke suna ƙoƙari kar su yi wannan abun aikin ya lalace gaba ɗaya. To da haka shi yasa ba wai zuwa yaƙin ba ko kuma ba wai karantarwa ba, a zuciyar dai ake gani menene a cikin ta.
To don haka shi yasa aka ce ko ya dawo da lada, ko kuma ganima, ko kuma a shiga da shi aljanna, ko kuma ya samu duk gaba ɗaya, ga lada, ga ganima, ga shiga aljanna. Shi manzo Allah yake cewa walaula an ashukka ala ummati, ba don kada in tsananta al'ummata ba, ya ce ma qa'adtu khalfa sariyatin, da ba zan sake zama bayan ƙaramin yaƙi ba. Asariya sukuwa ne, ma'ana duk yaƙi da manzon Allah bai ciki aka ce sukuwa ne kawai. In aka ce maka kaji, aka ce maka gazu, to manzon Allah yana ciki. Amma duk abun da ba manzon Allah ciki, inda yaƙi ne, ana kiransa sukuwa ne kawai, don shugaban baya ciki. To da haka shi ya ce ba don kada ya tsananta al'ummarsa ba, da ko da ƙaramin yaƙi ya tura da ya je. Yace wala waditu, ya ce wallahi ina buri, ina ƙauna, anni uktalu, ni a kashe ni, fi sabilillah, a hanyar Allah, summa uhya, sannan a raya ni, sannan a kashe ni, sannan a raya ni, saboda aikin imani ne. To don haka wannan yake nuna mana a sai ƙoƙari an hanyar Allah yana daga cikin imani. To da haka kaga kalmar jihadi, kaga yanzu babu jihadin, amma idan ka ɗora wa kanka a ta hanyar Allah, duk wani abin da aka ce maka na aikin Allah za a ganka a ciki, to kai ma ka samu ka shiga cikin nan. Duk inda za ka yi saboda addini ya gyaru, to kai ma ka shiga daga cikin nan. Don haka wannan shi yake nuna mana a sai wanda ya riƙe hanyar Allah, to fa wato wannan mutum yana kan imani. Sai babi na gaba, babun taɗawu qiyamu ramadana min al-iman. Haka ne, babin at-tadawwu, wato yin nafila ko yin ibada a cikin Ramadana daga cikin imani. At-tadawwu nafila ne, ma'ana kuku at-tadawwu yin biyayya ga watan Ramadana yana daga cikin wani irin biyayya in ba nafila ba ko karatun Qur'ani. Don ka ka ce maka kalmar tadawwu biyayya ne kowane iri kawai ya ɗauka nan, ba sai nafilan ba, ba sai karatun Qur'ani ba, ba sai tasbihi ba, shine kenan tadawu. Wa man yudi Allah wa rasulahu, duk wanda yi wa Allah biye da manzonsa, wannan mutum wato faqad faza fawzan azima kenan. To don haka at-tadawu a nan biyayya, yin da'a, kowane irin da'a, wato qiyamu Ramadan, tsayin wata Ramadan yana daga cikin imani. Ma'ana ka sallama, ka yi komi, kai dai za ka tsaya tsayuwan duka a watan Ramadana, to wannan ma yana daga cikin imani. A sai abin da ke nuna mana komai yana buƙatar shiri ne. Kaga wannan yin niyya tsayuwar Ramadana ma daga cikin imani. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حديث أبو هريرة ya ce laman sallama yake cewa man qama Ramadana, duk wanda ya tsaya a cikin watan Ramadana, kowaye ne, imanan, saboda imani, wa ihtisaban, da neman isuwa da lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga wannan man qama, wanda kuma man yaqumun, ko ba ka ba ne? To kaga duka kusan abu ɗaya ne, amma wancan abu ne wanda aka keɓe shi da abun da ake da Lailatul Qadri ne. Shi yasa wancan ya zo da fi'ilin mudari, saboda shi ne abun da ake yin sa a lokacinsa. Wannan kuma watan ne gaba ɗaya. Kaga wancan shi yasa aka kawo da man yaqum, duk wanda ya tsaya a iya daren ga ladanka. Kama kuma duk wanda ya tsaya Ramadana watan ɗin gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta ko? To don haka daga cikin sigar da aka ɗauko magana, sigar da ake gane fasar abin da yake ciki. Shi yasa aka ce tarjaman Buhari yana bayyana ne a babin da ka ɗauko, babin da shi ke fasarta abin da yake ciki. To haka kenan kaga taɗawu, kaga biyayya ne kiyamar Ramadana ko? Hadisin da ke ciki bai ce duk wanda ya tsaya watan Ramadana, kaga fasara ta fita yadda ake buƙata. Sabanin wancan wanda ya tsaya ya gaji, kaga wannan abu daban ne. To don haka tsayuwar watan gaba ɗaya ma yana daga cikin imani. Sai babu samu Ramadana ihtisaba min al-imani. Hadisai nan duka akwai balaga a kansu. Yace azumin watan Ramadana ihtisaban min al-imani, saboda neman isuwa da lada, shi ma yana daga cikin imani. Jama'a, azumi yana da mataki mataki kusan guda biyar. Yanzu ɗaya, a farko ɗaya, tsayuwan watan da kansa imani ne.
Biyayya a ciki imani ne, tsayuwar Lailatul Qadri imani ne, azumin da kansa ma imani ne. Shi yasa matakin da Ramadana yake da shi a wanda duk wani sauran watanni ba samu wannan ba. Kaga yadda ake fasata shi daban-daban daban-daban. To wannan kenan. A sai kenan kowa da kowa zai iya, har idan baka samu Lailatul Qadrin ba, to za a ce baka da imani, ka samu wani abu. To shine kenan bambancin watan Ramadana da sauran watanni wajen bauta Allah daukakin sarki. حدثنا ابن سلام قال, ابن سلام karkace Abdullahi ibn Salam fa, wannan Muhammad ibn Salam ne. Shine حدثنا ابن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hadisi Abi Hurairah ta man sallama yake cewa man sama Ramadana, duk wanda azumi watan Ramadana. Kun gane ko? Na baya ce man kama, duk wanda ya tsaya. Kuna fahimta da kyau? Wanda kuma ce man yaqum lailatul qadri, ko wanda ya tsaya, ka kun fasara ya fara fita ko? To don haka shi azumi duk yadda kai malam ba za ka fita empty ba. To kaga wannan man sama Ramadana, duk wanda ya azumi watan Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abun da ya shige daga cikin zunubinsa. Babun addini yusrun, babu da ke magana akan ita addini da muke babu abun da yake shi sauƙi. Wa qalu nabi sallallahu alaihi wa sallam: ahabbu ad-dini ila Allah al-hanafiyatu samhatu. Babu da ke magana akan ita addini mai sauƙi ne. Sanan da faɗin annabi yake cewa ahabbu ad-dini ila Allah, addini da ya fi soyayya wajen Allah, alhanafiyatu miƙaƙiya, as-samhatu wato mai sauƙi, shine addini Annabi Ibrahim, shine alhanafiyatu al-ibrahimiyya kenan. Babu da yake sauƙi. حدثنا عبد السلام ابن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن مانع بن محمد الغفاري عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر ولا يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغداة والروحة وشيء من الدلجة. Hadisi na Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, ba wai Sa'id kar a ɗauka kuma Abu Sa'id al-Khudri, daban-daban suke. Da wannan Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, inkiyansa da aka masa saboda suka ce gidansa bai da niha da baqiya, shi yasa aka sa masa da wannan inkiyan. Sannan shi kuma ya karbo daga Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sai ke cewa inna ad-dina yusrun, lallai ita addini wato mai sauƙi ne. Wala yushadda hadha ad-din ahadun illa galabahu, ba mutum da zai tsananta wannan addinin face sai ta rinjaye shi. Wala idan kaga mutum yana kokowa da addini, to ta za ka ga ba abun ƙura ya riƙe ba. Amma inda addini waɗannan sallama ya zo mana da shi, ba abun da ya gan shi sauƙi da wani da rayuwa da walwala, wallahi ba ta kura a cikinta. To amma ruwayan da ya zo an kawo ƙarƙashin wannan hadisin mai sauƙi ne, sai suka ce ita addini tana da hanyoyi daban-daban 360. To hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba. Akwai da barani sun kawo shi a wannan ma'ana hadisin taka addini ta kasu kashi daban-daban 360, wadda hanyar da ta riƙe wai zai kaka ga Allah. Ba suke kafa hujja wai shi yasa ake wannan shi ƙungiyoyi daban-daban. Ina fata na ganewa. Wai saboda makarya wancan hadisin da bata inganta ba. Duk mai karatu inda yana bincike zai haɗu da wancan hadisin, amma gaskiya shi hadisin din bai inganta ba. Ina fata ana ganewa. To yana daga cikin kitabul mawdu'at. To ba da za a yi a ce mana ita addini ɗaya Mu riƙe, sannan kuma a ce mana yana nan da abubuwa daban. Wasu kwa sai su yi wani fasara daban, a ce a ai hanyoyin da zai kai ka ga Allah ko ga annabin ne aka bambanta su. Ban san wani hanyar da zai kai ka ga annabi ko ne wanda za a bambanta su wanda babu shi a inda muke karatu ba. To don haka wancan hadisin, to shi ne wasu yake cewa fasaddidu, duk abin da za ku yi ko shi tsaka-tsaki. Qulu qawlan sadidan yusli lakum a'malakum. Magana da ake yi tsaka-tsaki, kai ba kai zuwa kai ba kai baya ba. To don haka wannan fasaddidu, duk abin da za ku yi ku yi shi tsaka-tsaki, ka tsagaita, ma'ana wajen ibada. Misali yanzu bayan mangariba da ana suka yi nafila raka'a shida, to ba za ka iya ba ka yi raka'a biyu. To wannan shine fasaddidu, ka yi daidai yadda ake buƙata. To kaga me ka yi abun da ya dace. To ta ko magana in zaka faɗi, ka faɗi maganan da zaka iya, sai yusulilakum a'malakum kenan. To don haka wannan kenan. Wa qaribu, ku nemi kusancin Allah da irin abun da za ku yi wanda ba za ku wahala ba. Shine wa qaribu, ku nemi kusancin Allah da irin ibadan da ka ɗauka. Misali da dare kana ba ko ce na raka huɗu ba, to mallam yayi daidai akan yau ka yi 10, sai bayan wata 6 ka sake yin hudun ka bai yi ba. Daidaici da kusanci da yana tafiya ɗaya. To shine wa qaribu, ku nemi kusancin Allah da ibadan da zai tsaka tsaki, ba ibadan da ya wuce abun nan ba. Wasu ko cika takarrubu ila Allah ne, ku nemi kusancin Allah da abun da ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine za ku nemi kusancin sa. Sannan wasta'inu, ku nemi taimakon Allah wajen ibada, bil qadwati, da yin sammako ko da yin wurwuri wajen aiki. Ma'ana ma duk aikin da ake na buƙata ibada a kansa, inda lada ne a yi shi da wuri. Shine bil gadwa. Asalin gadwa safiya ne, amma wannan balaka ta isti'ariya. Ma'ana ku nemi tako Allah bil gadwati war rawati, safiya da maraice. Ma'ana ku nemi taimakon Allah wajen ibadar Allah da safe da yamma. Ma'ana ba a rayuwar gaba ɗaya ana buƙatar mutum ya sanya neman taimakon Allah a kansa. To da shi ku nemi taimakon Allah bil gadwati war rawha, safiya da yammaci. Sai ce wa shay min ad-dulja, da wani abu daga irin mai tafiyan dare. Ma'ana ba idan ana ibada ana hutawa. Kawo maganar tafiyan dare, da suka yi tafiyan dare ya fi sauƙi, saboda tafiyan dare zaka huta ne, babu wahala, babu rana, da can tafiyan dare ake yi. Shi yasa aka kawo irin wannan ibadan zaka yi, kai ibada iri mai tafiyan dare. Ma'ana kaga dare nan babu rana, babu komai, zaka iya tafiya alam salam. To haka zaka yi ibadarka. Ma'ana kai shi tsaka-tsaki, ka nemi kusancin Allah, sannan kuma ka yi shi tsaka-tsaki ba tare da wahalar da kanka ba. Ina fata ana ganewa. Inda wahalar take shine wasta'inu bil ghadwati war rawha, safiya da maraici. Sannan da wani abu daga cikin tafiyan dare. Dulja shine duhun dare, ma'ana irin mai tafiyan dare. Ina fata kuna fahimta. Kun fahimci wannan gurin don yana da mishkila sosai. To haka ma'ana ibadan zaka ɗauke tsaka tsaki, zaka ɗauke shi ba wanda zai wahalar da kai ba. Na'am, a ni dai na tsallake ne. Wa abshiru, akwai wannan ya ce wa qaribu wa abshiru, ma'ana wa abshiru, ku ringa kuna wa mutane albishir, kuna faranta mutane rai. Iri wannan kuma shi yasa ba a cika son mutum mai kushe abin da wani yake yi ba. Shi yasa hadisi Muslim ba man tala yake cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Man tala yake cewa yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙe wa mutane lamari, kada ku tsananta mutane. Sai ce wa bashiru wala tunaffiru, ku riƙa kuna ya mutane bishara da abin da zai kai su ga kusanci ga Allah, kar ku kori mutane. Ma'ana kullum kai ka in ka zauna kai a wazin ka dai ka kai mutane wuta kawai, damuwar ka mutum kai yi wuta. Ko kuma kaga wani yana wani abun da ba shi ba, ka ɗauko zagi a kai kawai, ba ka tausaya masa. Anas sallama, hatta Yahudawa idan ana binne su ana wuce da gawansu, hawaye yake fitarwa. An taɓa tambayan sai ce wallahi ina tausaya musu saboda an aiko ni gare su ba su amsi wannan gidan ba, shi ya sai ki tausaya musu. Mu kuma yanzu idan a gidan mu ya zo banban kawai, mutum ya mutu kawai da maka kawai shiga wuta, sai ka ce wuta ta kace. To.
Wannan ba ɗabi'a ta ƙwarai ba ne gaskiya. Duk yadda ka zamanto mutum kare kana tausaya mutum, kar ka yi wa mutum mummunan fata wa shi dan wuta ne. To in ya shiga wuta, menene ribar ka? Akwai? To musulmi duk inda yake malam, buƙata abun da ake buƙata, ko da mutum yana yi abun da ba shi ba. Sahabbai suka ce su idan mutum yana sabo suna in sabon, amma suna son mutum ne. To daga shi yasa kenan wa bashiru wala tunafiru. Kada kawai kai kan damun ka kawai kaga mutum ya abun nan. To don haka wannan shine cewa abshiru, kida kuna mutane albishir da aljanna ko albishir da ibada da abun da kake yi kaza kaza, Allah zai iya saka maka a kansa. Idan ba ku manta ba, akwai hadisin da kullum ina yawan mamaitawa. Mutane guda biyu suka fito neman ilimi, ɗaya ya samu ilimi, ɗaya bai samu ba. Amma sai mai ilimi yake zargin mara ilimi, kullum yana ce masa dan wuta ne. Ya ce abun da kake da Allah ba zai yafe maka ba. Man sallama ya ba da labari ce ƙarshe da suka rasu irin majatsin nan, sai Allah ke cewa kai da kake ce ba zan gafartawa ne ba, to kai din na tsine maka, shi kuma na yafe masa. Kaga abu na Allah ne malam. Duk yadda kake kan gaskiya, kar kai ƙoƙari ka ga kai damuwarka a zuciyarka ka riƙe wani a cikin kai halakake ne kawai. A'a, baka san ta Allah ba malam. Duk bidiyar da mutum yake yi, muddin in dai babu shirka a cikin ta ba, ba za ka ce masa dan wuta ba fa, sai dai ka tabbata yana bidiya kam. Ina fata ana ganewa. Babban abun da ba a buƙata shine shirka, babba ne kawai. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan ya kamata mutum ya dinga ya san abun da yake yi. Muddin abun da mutum yake ba shirka ba, ka roƙo masa Allah, Allah ya sauƙaƙe masa wannan abu. Don haka wannan shine kenan wa abshirin da muka tsallake a kansa. Sai babun as-salatu min al-imani, babu da ke magana akan as-salatu min al-imani. Shi sallah yana daga cikin reshen imani, ko kuma sallah an fasarta shi da imani. Idan kuka duba Miftahul Tafsir na Abdullahi Gwandu mai baiti 1000 da wani abu, Miftahul Tafsir ne, ko kuma abun nan na Imamu Suyuti, Ulumul Qur'an nasa da mujalladi hudun nan, an kawo wasu abubuwa na cikin Qur'ani wanda ga yadda yake amma fasararsa daban. Kamar sallah gura da kusan guda uku a cikin Qur'ani imani ne ake nufi da su. Kamar iri alhuda, huda yana da fasara guda 18 daban daban cikin Qur'ani. Huda, wani guri ya zo imani, wani guri ya zo kira ga hanyar Allah, wani guri ma ya zo sallah, wani guri ya zo attaqwa ne, duka yana an kawo shi da wannan. To da irin su suna da dama. To da shi yasa ya kawo wannan a salatu min al-imani, qaulullahi ta'ala wa ma kana lahu liyudi'a imanakum. Yace Allah bai kasance zai bata imaninku wa ma'ana sallolinku. Abin da aka kawo shi da haka saboda yadda ne kasa kake wannan sallar, ko ba yadda ba ne? Dama asalin fasarar imani yarda ne da abu. To da haka shi yasa Allah ya ce ba zai bata yarda da suka yi sallah ta inda ta alƙibla na Yahudu, Baitul Maqdisi, Allah ya ce ba zai bata wannan ba. To yani abun da ake nufi suka ce salatakum indal baiti, sallar ku da kuka yi a indal baiti, Allah ba zai bata wannan ba.